Dai sana'a wata aba ce wacce ke da matuƙar mahimmanci a cikin al'umma, kuma duk wanda ya riƙi sana'a ya wuce wulakanci a rayuwa. Shi yasa in dai kuna bibiye da mu a cikin wannan sashin na Gani da Ido cikin shirin Gari Ya Waye, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kaya da masu buƙata ta musamman su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. Mun fi mayar da hankali ne akan sana'o'in da da na yanzu, musamman sana'o'in hannu, saboda muhimmancinsa cikin al'umma. To a wannan karan kuma sashin ya ziyarci wata baiwa Allah ce mai sana'an ɗinkin zanin gado tare da wasu abubuwa daban-daban a cikin gida. Ita dai Malama Rashidat Aliyu ya budurwa ce wacce ta kwashe shekaru tana koyon sana'an ɗinke-ɗinken abubuwa daban-daban a cikin gida, inda tuni ta iya sana'ar har take koyar da 'yan uwanta 'yan mata a cikin gida. Ta shaidawa sashen Gani da Ido muhimmancin sana'ar tare da irin ci gaban da ta samu da alfaharin da take da wannan sana'ar. Ga yadda zan tamu da Malama Rashidat ta kasance. Me kike ana, Malama Rashida?
Eh to, kamar yadda ka gani dai, ina ɗinka zanin gado ne da kuma donut da throw pillows da ake ɗaurawa akan kujera.
Ke da kanki ke wa'annan aiki?
Ni da kaina nake yi.
Aka yi kika koyo?
Gaskiya kamun ma na zo na fara koyon wannan zanin gado, na koyi sana'o'i da dama. Da farko na fara koyon kwalliya, makeup kenan. Da na gama, na je na koyi salon, gyaran gashi, shi ma na zo na gama iyawa, na zo na koyi ɗan kunne na wire work. To bayan na gama ɗan kunnen ne, ranar da ma muka yi graduation kenan, sai muka haɗu da wani bawan Allah wanda ya ce mu je mu koyi zanin gado, insha Allah tunda muna mai da hankali za mu iya. To kuma cikin ikon Allah kuma da na je na koya, gashi har na gama ma na zo na fara koya ma wasu.
Daga lokacin da kika wato ainihin fara koyon wannan sana'ar zuwa yanzu, kin kwashe shekara nawa?
Eh dai, zuwa yanzu kwata-kwata shekara na biyu kenan.
Duba da cewa kin koyi wasu abubuwa da dama kafin ki koyi shi wannan wanda kike a yanzu, ina kika ije wa'ancan abubuwan da kika koyi?
Duka suna nan, kuma idan ɗan kama ina yi, amma la'akari da cewa shi wannan sana'ar nawa na fi samu a kan shi, kuma sana'a ne irin dai da yake talakawa irinmu da kake gani, kuma abubuwan ne sun ɗan yawa. Kamar yadda kake gani, wannan keken nawa da nake amfani da ita, keke ne da talakawa suke amfani da shi. To da a ce misali na samu dama ne, zan ƙara kekuna ne, sannan kuma sauran abubuwan kamar kwalliya, zan sai sauran kayan kwalliya, in sai kit saboda na iya, da sauran salon ma in samu dama ne na buɗe kashin shago duka na zuba su a cikin mu dinga yi. To ganin abin ba zai yi ba ne, sai nake ɗan yin wannan da yake shi na fi samu, kuma a haka a haka har nake ɗan tsitsinta ina siyan wasu abubuwan a cikin wa'incan sana'o'in nawa.
Akwai waɗanda kika koyar wannan sana'ar, duba da cewa yanzu gashi kina cin gashin kanki?
Eh, akwai wa'inda na koyar mawa, yanzu haka ma ga su muna tare da su.
Amma ana iya samun waɗanda kika koyar wanda suna cin gashin kansu a yanzu haka?
Akwai tabbas kuwa, gaskiya mutum ɗaya ne dai yanzu wanda shi ma yake cin gashin kanshi a cikin su.
Kina nufin har da maza ne suke koya a wurin?
Har da maza.
A yanzu haka idan ogana Abubakar A Ladan ya zo, za a iya koya mai wannan sana'ar?
Eh, in dai yana so, ba abin da zai hana, za a koya mai bana.
Me ya jawo hankalinki a matsayinki na 'yar budurwa ki rungumi sana'a?
Gaskiya abin da ya jawo hankali na har na ji ya kamata in koyi sana'ar, tunda na tashi ina da burin na ga ina dogara da kaina, kuma ina tallafa ma kaina, in taimaki ma iyayena, sannan kuma in taimaki waɗanda suke tare da ni. Abin da ya ƙara janyo hankali na kenan har na mai da hankali na koyi duka wa'innan sana'o'i.
Duba da cewa muna da Hauwa Aliyu Rafin Daɗi a Gari Ya Waye, wacce ita ma tana son ta koyi wannan sana'ar, wani matakai ya kamata ta bi wurin ganin ta zo ta koyi sana'a?
Eh, matakin da ya kamata ta bi shine za ta zo ta same ni ne, ana yin rijista ne. Idan ta yi rijista sai a fara koya mata.
Yaya kike yi wurin ganin cewa a zo a kawo miki ayyuka?
Eh, da yake dama shagon da na koya a kasuwa ne. To kuma a cikin shagon ina amsan kayan shago ina ɗinkawa, sannan kuma ina da kwastomomi na nawa na kaina wa'inda nake musu. To shine idan na amso zan zo in ɗinka su a gida. Saboda kaga ana kana yi yau da gobe, akwai mutanen da kake tare da su, su ma kaga su ga kana yi, za a ce ana so. To duka ina haɗawa ina ɗinkawa.
A wannan sana'ar taki a kullum kina iya samun kamar nawa?
Ba zan ce ba, amma dai aƙalla ba a ƙasar ba ina yin aiki da ɗan wani lokacin ina yin aiki da yawa, zan yi aikin kamar 20,000, 10, 30 ma haka.
Kike da waɗannan manyan kuɗi, duba da cewa ke 'yar budurwa ce?
Ina taimakon kaina da kuma iyayena.
Yaya kike ganin irin ƙalubalen da kike fuskanta cikin ƙawayenki?
Gaskiya akwai kuwa. A lokacin ma da zan fara koyon zanin gadon nan, ba zan manta ba, akwai waɗanda da dama suke cewa ke ba kya gajiya ne, kullum kina kan hanya koyon sana'a, koyon sana'a, me kike nema? Da yanzu kuma gashi a cikin su ne akwai waɗanda su ma suke so su zo su koya, saboda sun ga irin yanda na ci gaba da kuma yanda na mai da hankali nake koya. To gaskiya ni a yanda nake gani kuma shawarar da zan iya ba su shine sana'a komi kankantanta, ko ₦5 kake samu, kada ka raina ta, saboda wata rana baka san inda za ta kai ka ba.
Wasu ƙalubale kika fuskanta wanda idan kika tuna yana ci miki tuwo a ƙwarya?
Gaskiya ƙalubalen da na fuskanta waɗanda zan iya tunawa, na farko shine a lokacin da na fara ɗinka namu na kaina kenan a gida, lokacin ba ni da keke. To ƙalubale na farko kenan da na fara fuskanta, kuma sannan a gidanmu babu mai keken, sannan kuma gashi ina da customers kuma ina so na dinga ɗinka musu. Shine ƙalubalen da na fuskanta. Sai na je wani gida, na fita daga gidanmu, na je na roƙa an bani aron keke, na ɗan ɗinka in biya ita ma matar da nake ɗinkawa a gurinta tukunna. Har daga baya na zo a haka a haka na tara nawa kuɗin na sai nawa keken. To gaskiya wannan ƙalubale ne da ba zan manta shi ba.
Malama Rashida, wani alfanu kika samu ta sanadiyan wannan sana'ar wanda kina alfahari da shi?
Gaskiya alfanu na farko ma da nake jin daɗin shi shine yadda nake koya ma wasu, su ma suke ƙara koya a ƙarƙashina. Wannan abu ne da nake jin daɗi kuma alfanu ne shi ma na farko. Alfanu na biyu kuma yanda har na zo na sai keke na da kaina, abin nan yana min daɗi. Kaga ban tsaya sai an siya min ba, a ciki ina ƙoƙari ina ƙoƙari har na zo na siya nawa na kaina. A ciki kuma gaskiya ina taimakon kaina, musamman ɓangaren karatu. Ba sai na tsaya an biya min ba, islamiyya ko boko, in ni za kaina zan je in yi ɗinki ne irin na sallah ko kuma abubuwa da suka tafi mata haka, ba na tsayawa in ce wai sai an min. Kaga na dogara da kaina kenan, ina samu har ma in taimaki iyayen nawa wani lokacin. To zan yi da kaina. To shi ma duka alfanu ne da gaskiya ba zan manta da shi ba.
In aka ce ki ba 'yan mata irin ki shawarwari, wani shawarwari za ki ba su?
Gaskiya shawaran da zan ba 'yan mata, musamman ma iri na ƙananan yara da muke tasowa, mu cire girman kai. Saboda yawanci farko abin da ai na fi ƙarfin na koyi abu, in je ina koyan wannan abin, me zan ci a kai? Zaka ga wasu haka suke faɗa. To wannan ba haka ba ne ba. Saboda mene? Idan kika fara koya har kika zo kika iya, a nan zaki san meye alfanun shi, meye kuma daɗin shi. Kamar yanzu yanda nake jin daɗi, ni ma kuma har nake ba su shawara, dan Allah a cire girman kai, a zo a koyi sana'a, komi kankantanta za a ga amfanin abu.
Ga ki a cikin shirin Gari Ya Waye, shirin da mutane da dama suna tare da ke kuma suna kallon ki a yanzu. Yaya kike ji?
Gaskiya na yi farin ciki sosai, saboda abu ne da ban taɓa kawowa ba a raina, sai gashi ya kasance ya ma faru zan ce. To a da sai dai na ga ana yi da wasu, yanzu kuma gashi ni ce da kaina ma ake kallo na. Gaskiya na ji daɗi sosai sosai. Allah ya taimaki kuma shirin Gari Ya Waye da DITV Alheri Radio da kuma ma'aikatan su baki ɗaya.
Hakika wannan babban ƙalubale ne ga sauran 'yan mata a cikin gida masu jiran samari su ba su kuɗin kashewa. Da fatan za ku tsaya ku jajirce, ku rungumi sana'o'i daban-daban domin ku tsira da mutuncin kanku. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV Gari Ya Waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.
Gari ya.